Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya shiri ne wanda 'yan Kwankwasiya tsagen gidan Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss kan ɗauki nauyin kawo muku shi sau ɗaya a kowanne wata. Za ku iya karanta wannan hira a duk mujallar da muke fitarwa a kowanne wata a cikin harshen Hausa. Sannan a wannan rana shirin za a ce kamar an ɗan yi kutse, kasancewar al'amarin da ko kuma wata rikita-rikita da ta faru ta harkar siyasa wadda ta faru a yau Talata, 24 ga watan 7 shekarar 2018. Kafin mu tsunduma cikin shirin, babban bako, sai kai sallama da masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To masu kallon mu, a wannan rana shirin zai karkata ne bisa sauyin shiga da madugun Kwankwasiya, ko kuma in ce shi kansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tare da sauran waɗansu 'yan majalisu waɗanda suka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP, wanda hakan ya juya tafiyar siyasa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Idan na dawo, ko kuma in ce a bayan sallama da kai ga masu kallon mu, gashi Madugu a wannan rana ya canja ko kuma ya furta canjin sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP.
Tabbas.
Ku a matsayinku na magoya bayansa a ƙaramar hukumar Nasarawa, shin kuna biye da shi a waccan tafiya, ko kuwa dai akwai dai abin da kuke jira
Malam Abubakar kenan. Ai shi Madugu ya fita daga APC, magana gaskiya, ya koma PDP, magana ta gaskiya. Kuma duk inda Madugu ya tafi, duk inda Madugu ya tafi, mu muna tare da shi. Saboda ai abin ba wai kawai muna bin sa ba ne dan yana APC, a muna bin sa ne dan aƙidarsa, kuma aƙidarsa ita ce ta kyautata wa talaka. So abin da yake yi kenan, abin da kuma zai ci gaba da yi kenan. Saboda haka duk inda ya tafi muna tare da shi 100% da goyon bayan mu. Da akwai jagoranmu na nan Nasarawa, Bala Gwagwarwa, za ka ga yana tare da Madugu. Saboda haka muna tare da madugunmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna tare da Dr. Bala Gwagwarwa, wanda shi shine mataimakin shugaba na Arewa na jam'iyyar RAPC. Kuma duk wani ɗan Kwankwasiya da ni dai muke hulɗa da shi, kuma ina kira gare shi da ya zo ya bi wannan tafiya in ma bai riga ya bi ba. Amma ina ga maka wanda ma ba sa tafiyar sun bi, to bare wanda dama suke yi. Saboda haka yau in ka fuskanta a garin Kano duk komai a hargitse yake, saboda kawai Madugu ya ce gashi. So kowa ma ya tashi yana magana kenan a koko ina.
Yanzu dai batu da ake na cewar 'yan Kwankwasiya ba su da jam'iyya, yanzu suna da jam'iyya da tsayayya kenan.
A daman zance suke ba mu da jam'iyya, muna da jam'iyya. Kawai ture mu aka gefe saboda ai mota muka tura sai aka bula mana hayaki aka rabu da mu. Amma ai ita APC da ta zo Kano, ai Kwankwaso ya yi rawar gani, saboda Kwankwaso ya kawo president, ya kawo gwamna, ya kawo senators, ya kawo 'yan majalisar tarayya, ya kawo 'yan majalisar jiha 100%. To me ake so yi? Amma da aka tashi sai gashi ko shawararsa ba a ɗauka. Kaga ko ai tafiya ba za ta yi haka ba.
Yanzu a dunkule, abin da kake son ka faɗa wa masu kallon mu shine kai ma ka bi Madugu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP.
Ai tuntuni na gaya maka tun farko na ce muna tare da madugunmu 100%. Duk inda zai tafi in dai siyasa ce muna tare da shi. Saboda haka wannan tafiya da ya zuwa PDP, ni Aminu Adamu da ake cewa Abba Boss, da duk wanda yake goyon bayana, da duk wanda tafiyar mu ta zo ɗaya, muna cikin wannan tsari.
To idan muka ɗan yi waiwaye duba ga bakin fenti da aka shafa wa jam'iyyar, kasancewar shi kansa Madugu daga jam'iyyar PDP ya fita zuwa jam'iyyar APC. Sai gashi kuma a yau ya canja sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa wancan jam'iyyar ta PDP. Alhalin a baya ana ganin ko kuma waɗansu mutane na wa kallon jam'iyyar, na wa jam'iyyar PDP kallon cewar a jam'iyyar da ta kashe ƙasa ko kuma ta mai da ƙasar Najeriya koma baya a tsawon shekarun mulkin da ta yi a baya. Yanzu kuma gashi kun koma. Ta yaya kuke tunanin za ku jawo hankalin mutane wajen ganin kun fahimtar da su cewar ga aƙidojinku masu kyau domin ku gyara al'umma?
Ita PDP suna ne, ka gane? Mutane ne a cikinta. A lokacin da muke PDP mu a jihar Kano, da akwai wanda zai fito ya ce bai ga abin da PDP ta yi ba a lokacin? Babu. Saboda haka madugunmu shi mutum ne mai kishin talaka, kuma a jihar da yake mulki ya yi gwamna, ya yi abin da talaka har gobe Za ka ga matasa suna cincirundu da an ce Kwankwaso ana ihu, ana tahowa da gudu a gan shi. To ai abin da ya yi ne yasa ake son sa, ba wai tsafi ya yi ba ko wani siddabaru ko wata laya ko laya, a'a, abin da ya yi wa jama'a ne. To shi kuma kishin da yake a lokacin da ya fita daga PDP shine a sauran Najeriya da ita kanta gwamnatin tarayya ba a yin haka. Da shi wannan mai gaskiya ya zo, sarkin gaskiya ya zo, ai mun ɗauka gaskiya ce za a tafi da ita a canjin. Shi yasa muka tashi muka koma, saboda a lokacin su shugabannin PDP a can sama na ƙasa ba sa yi. Ka gane? Da muka je can za mu ba da gudunmawarmu don a samu canji. To da muka tura motar ta tashi sai aka bula mana hayaki. Saboda haka mu ba a ba mu waɗansu mukamai ba. Shawara in muka bayar ba a cikin gida ba a ɗauka. Muka fito waje muka yi ƙorafi muka ce gashi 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 gashi. Wata ran shugaban ƙasa fitowa ya ce shi ba zai zauna da kowa ba.
Anya ba wai a bukatun da kuke kai masa ba wai buƙata ce ta karan kanku ba, ba al'umma ne a gaban ku ba? Ganin yadda shi yake magana cewa kullum talaka ne a gabansa.
Su waɗanda ya ba mukaman, waɗanda yake sauraron buƙatar mece ce? Ai mu a za a fi shaidan mu da cewa buƙatar mu ba tamu bace, ta jama'a ce. Saboda mun yi an gani. Kai fa ba jiyau ba ne, ganau ne. Ai, mun yi an gani, to ya za a ce buƙatar kanmu ce? Su wa'ancan ɗin me suka yi aka gani? Amma kuma ana sauraron su. So kuma ita harkar in ka ba da gudunmawa sai a saurare ka. Mun ba da gudunmawa a tafiyar nan. Saboda haka muna da mutane da suke bin, da suke goyon bayan mu. So idan muka zo muka ce ga shawara, ai akalla in ma ba za a ɗauke ta ba sai a ba mu ansa mai daɗi. Amma ba ka fito ciki ka gaya wa duniya cewa mu ba mu zauna da kowa ba, wallahi sai dai mutum ya je haka ake ba.
Yanzu a
Kuma jiya gashi sai gashi an yi amai an lashe, an jawo jagoran an kawo shi har gida, ana son wai a yaudara ce, kuma ya gane. Ai fitacce ne, ba zai koma ciki ba wallahi.
To a dunkule misali idan na fuskance ka kamar 'yan tsarkakakkiyar waccan jam'iyya ta APC da suka canza sheka zuwa jam'iyyar PDP, wato za su tsarkake jam'iyyar PDP a wannan karo kenan.
Burin kenan. Ka gane? Canji da muka je can ba a canji ba. Waɗansu ne suke cika aljihunsu da naira, talaka kuma an bashi yana hamma. To muka ga ba tsarinmu ba ne. Mu tsarinmu shine mu taimaka wa talaka. Saboda haka wannan canjin ba canjin alheri ba ne. Kuma shi muke so mun dawo PDP za mu canja wannan canjin saboda mutane su ga alheri.
To yanzu gashi an dawo jam'iyyar PDP. Sannan kuma akwai mutanen da kuka bari a jam'iyyar PDP. Baya ga mutanen da ba a PDP suke ba bayan kun fita sannan suka dawo. Yaya kuke tunanin tafiyar ku za ta daidaita da waɗancan mutane?
Ai ita harka ta siyasa, ka gane? An ce ba ƙiyayya ta dindindin, babu abota ta dindindin. Yawwa, abin da ya kawo ka shi ya kawo ni. In har ra'ayinmu ya haɗu cewa abin da muke so mu yi don mu taimaki 'yan Najeriya ne, za mu san yadda za mu yi sulhu mu daidaita don tafiyar ta tafi yadda ya kamata ta tafi. Inda muka je ɗin, me aka yi mana? An tafi da mu? Ba a tafi da mu ba. Saboda haka ai sai a ɗauka a nan cewa a yi mana fatan alheri. Cewa mun dawo nan, to za mu zauna mu tattauna da jama'a da 'yan jam'iyyar mu, mu san yadda za a yi mu samu ci gaba na ƙasar mu da jama'ar ƙasar mu. Yawwa, su kuma wancan da suka ce sun ji sun gani sun iya, to su je su yi ta iyawa.
Yanzu misali, gashi a koma ya jam'iyyar PDP. Shi yana neman takarar shugaban ƙasa. Sannan kuma akwai waɗanda suke neman takara waccan kujera a jam'iyyar PDP baya ga lokacin da ya sauya shiga zuwa jam'iyyar APC. Yaya kake ganin za a gwabza tsakanin neman takara kujeru iri ɗaya tsakanin ku da kuka fita kuka dawo sannan kuma da mutanen da suke a cikin ta?
Ita wannan harka ba wai a mutu ko a rai ba ne sai an yi. Ka fahimta? Kuma lokacin da muke tattaunawa da mutanen ita PDP, ai mun gaya musu cewa lallai lallai sai an fito da ɗan takara wanda yake jajirtacce ne, wanda kuma zai iya kawo jama'a. Ba mu ce sai mu ba, amma in an ga mu ne muka cancanta, wanda kuma ina jin a wanda suka fito ɗin ba wanda ya fi mu cancanta, sai a ba mu. Idan ba mu ne muka cancanta, dimokuraɗiyya ce. In ai tsayawa za a yi mutane su zaɓa, ba wani ba ne guda zai ce wancan ne shugaban ƙasa. Sai mu fito mu faɗa mutane ga hujjar mu, ga abin da muke so mu yi, in an ga ana son mu za a zaɓe mu.
Yanzu a
Kai shi ma fa ka tuna wancan zaɓen a APC ma rubuta shi muka so yi da ƙasa, waɗansu da suka shigo suka murmuɗa suka murmuɗa, in ba dan haka ba ai da kunya za a bashi.
To yanzu a kusa da ƙarshe, wane kira za ka yi ga al'umma musamman 'yan Kwankwasiyya waɗanda suke bibiyar ku ko kuma suke tafiyar Kwankwasiyya a ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya?
Abba Boss yana kira ga duk wani ɗan Kwankwasiyya da yake ƙaramar hukumar Nasarawa ko jihar Kano ko ma Najeriya gaba ɗaya, cewa wannan tafiyar tamu ce, kar mu ba kanmu Wani abu wanda zai kawo mana mushkila. Mu zo mu tafi mu goya wa jagoranmu madugunmu baya, abin da burinsa da yake da shi na ya canza Najeriya, mu tabbatar cewa mun ba shi goyon baya 100% yadda zai cika wannan buri. Mu in wannan buri ya cika, alhamdulillah. Kuma ka san shi komai Allah ne ke bayarwa. Ba wani ba ne zai ce dole sai Kwankwaso ya yi. In Allah ya nufi ya yi, ko ana ha maza ana ha mata, sai ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Kuma idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya, na tabbata 'yan Najeriya ba za su yi da na sani ba. Kuma na tabbata in aka sake zagowa, in yayi shekara 4 zai sake wata huɗun, in aka zo ba cece kuce. Su da kansu za su ce wallahi ba za su san wani ma ya fito ya gaya musu magana.
To a ƙarshe menene saƙonka ga al'umma baki ɗaya?
Saƙona ga al'umma shine ina roƙon al'umma da Allah a zauna lafiya. Kuma shi dai zaɓe zaɓe ne, duk mu 'yan Najeriya ne. Kuma mu a nan arewaci ma duk musulmi ne. Saboda haka abun da nake so shine mutane kar su ɗauki siyasa a riƙa gaba. Ra'ayinka da ra'ayina, ko za ka haifi ɗa yana wani ra'ayi kana wani ra'ayi. Kuma babu mutum biyu da za su kalli abu ɗaya su gan shi da ido kama ɗaya. Ka fahimci abin da nake nufi? Yauwa. Ba za ka, ni da kai yanzu in ka ga wannan abun yadda za ka karance shi ba haka zan karance shi ba. Saboda haka dole a samu bambancin ra'ayi. Bambancin ra'ayi tun da Allah ya yi mu daban daban daban, wani baƙi, wani fari, wani ja, wani kore, dole a samu bambancin ra'ayi. To wannan bambancin ra'ayin kada ya zama silar gaba. A zauna lafiya. Wannan abun Najeriya muke wa. So in ka yi fushi ma ka koma ɗakin ka, ka yi tunani shin menene ake so a samu? Biyan buƙata na menene? Shine dai a rage wa mutane raɗaɗin rayuwa, raɗaɗin zafin raɗaɗin rayuwa. Saboda haka da Allah mutane a yi haƙuri kuma a duba a gani in mun cancanta a ba mu, a ba mu. Mu kuma muna jin mun cancanta, shi ya sa ma har muka fito muke cewa eh mun cancanta. Saboda haka a duba da ido mai gani, kar ka rufe idon ka ce wani waye shi mai gani ba gaskiya ne, waye wancan ba ne, waye ba shi da gaskiya, kowa ma yana da gaskiya.
To a ƙarshe sai kai sallama da masu kallon mu kafin lokaci na gaba. Tunda dai wannan shirin ma kusan za a iya cewa na kutse ne.
PDP power, Kwankwasiyya amana. Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kusan a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin kafatanin 'yan Kwankwasiyya tsagin gidan Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, waɗanda suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Za ku iya ɗaukar nauyin shirin makamancin wannan domin tallata takararku ko ɗan takararku. A madadin wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Hassan Buhari da taimakon Idris Yawu Yahuza, ni da na gabatar Abubakar